Tafarraqu fihi. Fihi damiri yana koma cin addini. Kar ku dinga saɓani a cikin addini. Haka ashe kuskure ne musulmi su dinga zuwa suna musu akan matsalar hoto. Hoto haram ne ko ba haram ba? Ba ta lokaci. Wala tafarraqu fi. Kar ku dinga samun saɓani a cikin addini. Ka ɗauko wata matsala ta addini, ni ban yadda ba, shi ya yadda. Haka ne ko ba haka ba ne? Ko sabanin nan, wala tanaza'u. Za ka samu tanazu me? Shikenan. Sai a samu furqa, sai a samu fashal. Idan ku musulmi suka samu fashalu yadda yanzu ƙasar Nijeriya take ciki, yadda mu 'yan arewa a tsarin Najeriya mun samu fashal, mun samu failuwa, manyan mu ba su kyauta mana ba. Ba tsine musu zami ba, ba tsine musu zami ba, amma laifinmu ne da ba musu yawan addu'a. Namu sun riƙe gurare, makaman iko a ƙasar nan, da madafa ta ƙasa kala-kala, ministers kala-kala. Me aka taimaka 'yan arewa? Ba cewa nake waɗanda suka ɗauki 'yan uwansu suka sa mutanen arewa a ciki ba su kyauta. Akwai wanda suka kyauta, suka ɗauki mutanensu suka sa a ciki. To amma mafiya idan aka sa ni a ciki, me nake yi? Kai na nake ginawa. Da kai 'ya'yana karatu Ingila ko Amerika, in je in sai gida da Amerika da Ingila. Irin su nake jira ne za a yi yaƙin Biyafara, yaƙin na gudu. Suna da gida a Amerika da Ingila. Irin su nake ji wani banki ya yi tutsu. Tuni na transfer ɗin dukiyata ta koma can. Haka me amfanin a sa mutanen mu a cikin ɓangaren arewa? Idan ya kasance 'yan kudu suna da standby na national grid ɗinsu na wutarsu, idan ta hargitse, sai mu 'yan arewa ne hanyar mu guda ɗaya kawai. Guda ɗaya kawai. Kuma bacin wanda suka riƙe harkar NEPAn nan, 'yan arewa sun fi yawa. Me suka ƙulla mana? Me ya ƙulla mana? Ba da matsala. Idan an zo maganar masu kuɗi, ai mai kuɗin Najeriya ɗan Kano ne, ɗan arewa. Na uku ko na huɗu ɗan Kano ne. Na biyar ko na shida ɗan Katsina ne. Na 10 shi ma ɗan Kano ne. To sai me? Me aka tsinana mana? Idan ana magana wanda suka fi kowa talauci a Nijeriya, akwai Kano a ciki. Akwai Kano a ciki. Ka kalli fuskar kowa, ka ga irin ƙashin nan ta na muni in bai fito ba. Waɗanda ba su da wannan ƙasusuwan a yanzu kaɗan ne, sai ga wani ƙashi ya fito mulu keke yana ya yi zuru yana kallon jama'a. To da yunwa kawai haƙuri ake. Haƙuri ake. To yadda wannan fashalin hasara ce, abin da kai ce. Wala ta tafarraqu fihi. Sai sa yanzu ba inda ake rikici a addini kamar arewa. Rikici a addini, rikici a siyasa. Mutane a hada su a siyasa su tafi su ci nasara, sannan ko shekara ɗaya biyu ba a yi ba sun fara tarwatsewa. Akan me? Wani an taimaka masa ya ci, sannan sai hali mara kyau. Akar kamanta wanda ya maka alheri, ko da ka taimaka masa kai ma, amma shi ya baka dama kai, akan me za a yi tutsu? Kuma dai mana a kewayo ta biyu sannan mutum ya balle. Mutanen ba su da haƙuri. Daga na sami biyan buƙata shikenan. Shikenan. Ko halin da muke ciki ba sa kallo. Wata ƙungiya ta mutu, wata ƙungiya ta sake fitowa. Wata ƙungiya mayaƙa ta sake fitowa, an ce makamansu ma ba magana. Tuntuni an gansa an yi shiru. Ina DSS mu? To, in ka ce na DSS, sai a ce ai ba ba su umarni ba, ba za su yi aiki sai an ba su umarni. Kawai DSS bai je kama jama'a ba, ba ba shi umarni. Ina 'yan sandan mu? Su ma ba zai kama mutane ba, ba ba su umarni ba. To amma akan me za a ƙale cuta da gyambo yana ciwo yana zubar da jini har sai ya guntule kafa? Saboda me? Me yasa rikicin arewa ya fi na kudu ko da yaushe? Yan ɓangaren Oduduwan nan suka haɗa kai, magana su ɗaya, kalmar su ɗaya. Yan Biyafaran nan Ibo suka haɗa kai, magana su ɗaya, kalmar su ɗaya. Ko da mu 'yan arewa ba ma yi, saboda addinin Allah ba mu zauna lafiya ba. Addinin Allah ba mu zauna lafiya. Kowane malami so ke tura hular wani, shi wanda ba malami so ke hawan kujerar malamin ya ce duk malamin ba ku iya ba. Wala ta tafarraqu fi, kada ku rarraba kai a cikin addini. Kabura alal mushrikeena ma tad'uhum ilayh. Abin da kake kiran mushrikai zuwa gare shi, abin ya girmama gare su. Sai ya ce aja'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Su alloli suka saba, akwai Allahn ruwan sama, akwai Allahn sanyi, akwai Allahn yaƙi, akwai Allahn kasuwanci, akwai Allahn aure. Ba sai da Allah ɗaya ba. Aja'al al-alihata ilahan wahida. Sura minti ɗaya. Kabura alal mushrikeena ma tad'uhum ilayh. Su bauta wa la ilaha illallah ba sai da abin babban al'amari ne. Suratul Shura aya ta 10.